Duk wanda take so Allah ya bata miji na gari, ko namijin da yake so Allah ya bashi mace ta gari, duk daɗewar ki a gida baki samu miji ba, in dai zaki wannan aikin, Allah zai baki mijin aure cikin ƙanƙanin lokaci nagari wanda za ku zauna lafiya. Wannan aikin ana yin sa ne ranar Juma'a ko ranar Lahadi, bayan sallar asuba ko kuma sallar magariba. Sai ki zauna ki yi alola, ki yi Mifitahul Amal, salatin Annabi 100, istighfar 100, halala 100. Sai ki lazumin Alam Nashara 313 akan niyyar Allah ya baki miji na gari. Tsawon kwana 9 ake, duk bayan kwana 3 sai ki dinga yin sadaka. Bayan kwana 3 ki sadaka, za ki ga taimakon Allah, kuma za ka ga taimakon Allah. Allah zai haɗa ki da mijin aure na gari wanda shine mijinki, ko kuma Allah zai baka mace ta gari wacce matarka. Wannan aikin idan kika yi shi da ikilasi, albarkacin Annabi, sai kin yi min addu'a. Duk daɗewar ki a gida baki samu miji ba, Allah zai yanke miki arzikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullahi, ya Hammadu, ya Aba Mahabuba. Ai gonarka ce kaɗai take yin shuka, Sayyidina Rasulullahi, mai samun irin da babu tamkarta. Aljannar ubangidanka ce ya Annabi Muhammadu, ya ce ya ban maka. Ubangida ga mala'ika Jibrilu, komai naka ne ya Annabi Muhammadu, amma sai Allah ya ce na baka. Sallama maka ya zama dole. Wanda ya so ka ya so Allah, wanda ya ƙi ka ya saba wa Allah. Babu butulu irin maƙiyin manzon Allah. Allah ya yi komai saboda Annabi Muhammadu. Eh, komai na Allah ne, amma sai na bawa manzon Allah. Annabi yanda ya so fa haka ake yi, saboda shi ne mai Allah. Shi ne mai Allah. Babu wani abin nufi da gaskiya sai Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana kusanci da manzon Allah. Wanda bai san daɗin ƙaunar Annabi ba, wallahi to sai yake bani, saboda ba shi da wani abu da ya sani a rayuwarsa sai shiririta. Ya Muhammad ya bashari, ni son ka nake ina marari. Allah ka lamunce min in ta ƙaunar Annabi Muhammadu ba adadi. Ya Rasulullahi, kai ne abincin ruhina, kai ne masoyina na gaskiya. Ƙaunarka ke yaye baƙin ciki. Sayyidi Nurud Da'im, Muhammad Bashiru Naziru, akramu kalki inda Allahi, Sayyidina Rasulullahi, kaga Habibu Rabbul Alamina. Masoyin Allah kenan, Sayyidina Rasulullahi, jiddin babu kamar ka Annabi. Ya Muhammad ya bashari, ni son ka nake ina marari. Allah ka lamunce min in ta ƙaunar Annabi Muhammadu ba adadi. Ya Rasulullahi, kai ne abincin ruhina, kai ne masoyina na gaskiya. Ƙaunarka ke yaye baƙin ciki. Sayyidi Nurud Da'im, Muhammad Bashiru Naziru, akramu kalki inda Allahi, Sayyidina Rasulullahi, kaga Habibu Rabbul Alamina. Masoyin Allah kenan, Sayyidina Rasulullahi, jiddin babu kamar ka Annabi. Duk wani abu da zaka so mutum saboda shi, wannan abun akwai shi a gurin manzon Allah. Annabi ya haɗa komai. Idan kyawu ne, babu kamar manzon Allah. Idan haƙuri ne, babu kamar manzon Allah. Idan nasaba ce, babu kamar manzon Allah. Komai da komai yana gurin manzon Allah. Kyauta, Annabi shi yake kyauta ta ban mamaki. Lokacin fatahu Maka, Annabi da yawa Safwanu wata kyauta, sai da ya rikice ya koma zuwa mutanensa. Ya ce, ku taho ku musulunta, wallahi Muhammad yana kyautar da baya tsoron talauci. Saboda da ya bashi raƙumi 100, ya ƙara masa 100, sai ya rikice gaba ɗaya. A da babu wanda baya ƙaunar manzon Allah. Amma sai ya ce sai da na ji a duniya ni ba abin da ba zan iya ba akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kyawun halinsa da kyawun ɗabi'arsa, idan ka zo gaban manzon Allah ka ce ai maka ko me, sai an maka. Kowa ya zo roƙonka inda ya durƙusa, to baka hana shi Sayyidina Rasulullahi. Sai ya baka, ko ba shi da shi sai ya nemo an baka Sayyidina Rasulullahi. Baya.